To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kammala ziyarar shi karo na tara a yankin Gabas ta Tsakiya. Hukumar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta zargi jami'an tsaro, musamman na 'yan sanda, a yankin kudu maso gabashin Najeriya bisa batan dabo da jama'a ke yi a yankin. Ƙasashen Australia da Indonesia sun amince da wata sabuwar yarjejeniyar tsaro a tsakaninsu.
Kanin labaran kenan. Yau aka shiga kwana na uku a babban taron jam'iyyar Democrat na ƙasa, inda a jawabinsa wajen taron jiya, tsohon shugaban ƙasa Amurka Barack Obama ya bayyana cewa zaɓen mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris shine ya dace don takara da Donald Trump a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe a watan Nuwamba. Muna tafa da ƙarin bayani a cikin shirin. Ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali sun kai ƙasar Ukraine ƙara a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan zargin goyon bayan 'yan ta'adda bisa hujjar cewa.
Wannan abu shi ne a daidai a idan saboda Ukraine ta hito karara daga bakin ambasadar inta wanda yake ƙasar Senegal, ta nuna ma duniya cewa sun ji daɗi da an kai wannan attack na Tinzawaten.
Sai kuma shirin zamantakewa da Zainab Babaji ke gabatarwa, inda a wannan makon shirin ya zanta da masana kan muhimmancin fahimtar ka'idojin addinai don samun zaman lafiya. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yammacin jiya Talata, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kammala ziyarar shi karo na tara a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ya ce Isra'ila da Hamas na buƙatar gaggauta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Kafin ya bar Doha, Blinken ya ce babu sauran wani ɓata lokaci wajen ceto rayukan waɗanda ake garkuwa da su da ke cikin mawuyacin hali. Ya ƙara da cewa lokaci na ƙwacewa, ganin a kowace rana mata da maza da yara na shan bakar wuya a Gaza ba tare da isasshen abinci da magani ba, sannan suna cikin haɗarin jin ciwo ko ma mutuwa a faɗan da ba su ji ba ba su gani ba a kan shi, kuma ba su da damar iya tsayar da shi. Bayan zuwan shi Isra'ila a farkon makon nan, Blinken ya gana da jami'ai a biranen Alkahira da Doha, inda ya ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince da ƙudurorin da masu shiga tsakani Amurka, Qatar da Masar suka gabatar masa. Hukumar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta zargi jami'an tsaro, musamman na 'yan sanda, a yankin kudu maso gabashin Najeriya da zama sanadiyar batan mutane a yankin bayan sun kama su. Ƙungiyar ta Amnesty ta ce tsawon lokaci jami'an tsaro kan fake da tada kayar baya da 'yan rajin Biafra na IPOB ke yi wajen kama mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, inda dangin mutanen da aka kama za su yi ta neman su amma su rasa su, ba kuma za su samu wani bayani akan mutanen ko dalilin kama su daga hukumomi ba, lamarin da ya sa al'ummomin yankin kokawa akan batan daban da jama'a ke yi. A hirar shi da wakilin sashen Hausa na wato na yankin Niger Delta Lamido Abubakar Sokoto, ɗaya daga cikin jami'an ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty a Najeriya, Isa Sanusi, ya yi ƙarin haske akan wannan lamari.
Matsalar ɓacewar mutane, musamman ma a yankin kudu maso gabas, bar matsala ce. Abin ya yi kamari lokacin da ake samun rikici tsakanin ƙungiyoyi masu son a ware da kuma jami'an tsaro. Muna ƙara samun rahotanni na iyalai da suke cewa 'yan uwansu sun ɓace. Akwai mutanen da tun daga 2014 zuwa 15 ba a ƙara jin ɗuriyarsu ba, wasu kuma jami'an tsaro sun kama su.
A nashi bayanin, manazarci akan harkokin tsaro kuma shugaban kamfanin tsaro na Beacon Security, Dr. Kabir Adamu, ya tabbatar da samun irin waɗannan rahotannin.
Ba shakka muna da wannan masaniyar na cewa a faɗin ƙasa gaba ɗaya akwai mutane da yawa waɗanda suke neman ko 'yan uwansu. Cibiyar da nake shugabanci, mun yi lokacin da akalla muna da sunaye kusan guda 500. To a taƙaice dai muna sane da haka ɗin, mutane na ɓatawa, 'yan sanda wani lokaci ke kama su da sauran jami'an tsaro ba tare da sun sanar da 'yan uwansu ba, wani lokaci ba ta gurbi ne ke yi.
Waɗansu da Muryar Amurka ta hira da su sun bayyana yadda 'yan uwansu suka yi batan dabo na tsawon shekaru bayan jami'an tsaro sun kama su, inda suke neman hukumomi su duba su kuma ɗauki mataki.
Kasashen Australia da Indonesia sun amince da wata sabuwar yarjejeniyar tsaro da za ta bunƙasa haɗin gwiwar soji tsakanin ƙasashen biyu makwabta da ke yankin Indo-Pacific. Yarjejeniyar haɗin gwiwar tsaron za ta ba sojojin ƙasashen Australia da Indonesia damar yin aiki daga ƙasashen juna. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya shaida manema labarai a Canberra cewa ƙasar shi na amfani da iyakar ruwa mafi girma da Indonesia. Albanese ya ce sabuwar yarjejeniyar za ta inganta tsaro a yankin Indo-Pacific.
It will be a vital plank for our two countries to support each other's security, which is vital to both countries.
Ya ce zai kasance muhimmin falle ga kasashenmu biyu wajen tallafawa tsaron junanmu, wanda ke da muhimmanci ga kasashenmu duka da ma zaman lafiyar yankin da ya kasance namu baki ɗaya. Greg Fealy, farfesa ne a fannin ilimin kimiyyar siyasar Indonesia a jami'ar ƙasa ta Australia, ya shaida hukumar yada labaran ƙasar Australia cewa yarjejeniyar na da muhimmanci matuƙa.
Indonesia has been historically reluctant to enter into extensive military arrangements with other countries.
Ya ce Indonesia ta riƙa yin sanya a can baya wajen kulla wata yarjejeniyar soja da wasu ƙasashe. Don haka muke ganin wannan yarjejeniyar na da alamar samar da dama mai mahimmanci tsakanin dakarun sojin ƙasashen biyu. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran, za mu buɗe taskar rahotanninmu daga nan Amurka. Yayin da jam'iyyar Democrat mai mulki a ƙasar ke ci gaba da gudanar da babban taron ta a birnin Chicago da ke jihar Illinois. A daren jiya Talata, tsohon shugaban ƙasar Barack Obama ya yi jawabi ga 'yan Democrat, inda ya bayyana cewa zaɓen mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris shine ya dace don takara da Donald Trump a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Nuwamba mai zuwa. Dangane da taron, babbar editan sashen Hausa Alheri Grace Abdu ta tattauna da Hafsatu Abubakar, wata 'yan Najeriya da ke zaune a birnin Chicago wadda take bibiyar tsarin siyasa Amurka, inda ta fara da tambayar ta abin da ya fi ɗaukar hankalinta a siyasa Amurka, sai ta bayyana cewa.
To, abin da ya ɗauki hankalina sosai shine akan yadda suke jajircewa su tsaya su yi magana akan su leaders ɗin, ga abin da ƙasa ke so. So abin da mutane ke so da abin da ƙasa zai ci gaba shi ya kamata a bi. Idan aka gane cewa kamar kai wannan shugaban ka fito ne amma kamar ba shugaba mai adalci ba ne ko shugaba ne wanda zai iya hargitsa mutane da ƙasa, to sai kaga suna emphasizing kamar
Suna jaddada ko kuma suna ƙarfafa.
Jaddadawa, yawa, kamar a guji irin wannan shugabancin, ba abin da zai sa ƙasa ta ci gaba ba ne. To, bambancin shi da Najeriya shine za ki ga wannan ya fito, an san wannan mutumin, shugabancin shi din mutane sun riga sun gane cewa wannan ba shugaba ba ne na gari ko kuma zai iya kawo waɗansu matsaloli a al'umma ko a ƙasa, amma za ki gan duk da haka nan kamar su waɗanda suke party ɗin ko waɗanda suke kamar su shugabannin 'yan Najeriya suna mara ma irin waɗannan mutanen baya. Sai ki ga shi sa nake ganin yawanci in suka anshi ma shugabanci, sai ki ga mutane da dama ana cikin wahala, kamar yanzu halin da ake ciki a Najeriya. Kin ga, zan ce sai daga baya maganganu ke fitowa, za ki ga ana cewa ai already su leaders ɗinmu ɗin sun san fa waɗannan ba shugabanni na gari ba ne, amma kin ga suna mara musu baya a dai zaɓe su, a zaɓe su. Mu kuma masu zaɓen yawanci zan ce kamar talauci ya yi yawa a gida, wanda sai ki ga an ɗan fito an ɗan baka abu da bai kai ya kawo ba, kamar an siye mu kenan. Sai ki ga duk da haka mun je mun jefa ma ko mun zaɓi waɗanda muke mu mun tabbatar fa nan gaba kilan fa wahala za mu shiga. Amma nan ƙasan da bambanci, ban san ko yanayin ci gaban ƙasa ne, irin development ya ma irin ƙasa ta ci gaba shine bambancin, ko me ke kawo haka, ko rashin ilimi ne.
Hafsatu Abubakar kenan a hirarta da Alheri Grace Abdu. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Thailand ta gano wani mutum ɗauke da cutar kyandar biri da ya taho daga Afirka ya shiga ƙasar a makon jiya, da ke jiran sakamakon gwajin da aka yi mishi domin gane matakin cutar a jikin shi, cewar wani jami'in hukumar kare yaduwar cututtuka a yau Laraba. Mahukunta ƙasar ta Thailand na ba da muhimmancin gaske ga lamarin, ganin mutumin mai shekaru 66 ɗan asalin Turai mazaunin ƙasar ta Thailand ya shigo ƙasar ne a ranar 14 ga wannan wata na Agusta daga wata ƙasa Afirka inda cutar ke yaɗuwa, kamar yadda darakta janar na sashen kula da kare yaduwar cututtuka a ƙasar, Thongchai Karatiha, ya shaidawa kafan labarai ta Reuters.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, bari kuma mu sake komawa taskar rahotanninmu. Ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali sun kai ƙarar Ukraine a gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya bisa zargin goyon baya da gwamnatin Kiev ke baiwa 'yan ta'adda, wanda kuma ke zama babbar barazana ga zaman lafiyan yankin Sahel da na nahiyar Afirka baki ɗaya. Ga rahoton da Wakilinmu Sule Mumuni Barma ya aiko mana.
Tun a washe garin kafsawar da ta yi sanadin mutuwar sojojinta da wasu gwamman sojan hayar Wagner a ƙauyen Tinzaouaten iyaka da Algeria, ƙasar Mali ke zargin Ukraine da hannu a wannan al'amari, sakamakon sanarwar jinjinar da jakadan Ukraine a Senegal ya ruwaito a shafinsa na Facebook. Duk da yake 'yan awaren ƙungiyar CSP sun ɗauki alhakin waɗannan kashe-kashe, hukumomin Mali na cewa 'yan ta'adda ne suka aikata abin da goyon bayan Ukraine. Mafari kenan ma'aikatar harkokin wajen Nijar da ta Burkina Faso da ta Mali suka shigar da kara a gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya saboda zargin gwamnatin Volodymyr Zelensky da ɗaurewa ta'addanci gindi. Wani ɗan fafutuka, Gamace Muhammadu, ya yaba da matakin na ƙasashen uku.
Wannan abu shine a daidai a idan saboda Ukraine ta hito karara daga bakin ambasadar inta wanda yake ƙasar Senegal, ta nuna ma duniya cewa sun ji daɗi da an kai wannan attack na Tinzawaten. Sun nuna cewa sun kawo gudunmuwa ma ɗan ta'adda. Tunda ba mu iya kai mata hari, kenan hanyoyi da gare mu su ne na hanyar shari'a. Muna jira wani ka ɗauki mataki ta saboda ba ta yiwuwa ƙasa ta hito ƙarara ta gudu kamar ita tana ba goyon bayan 'yan ta'adda masu kai hari cikin wata ƙasa sovereign.
Daga ranar 25 zuwa 27 ga watan Yulin 2024 ne aka gwabza fada a tsakanin ayarin haɗin gwiwar sojojin Mali da dakarun kamfanin Wagner da ɗaya gefe 'yan tawayen CSP masu fafutukar neman 'yancin yankin Azawad. Yayin da 'yan awaren ke ikirarin samun galaba, hukumomi sun ce sun gano hannun Ukraine a wannan al'amari. Abin da ya sa a take Mali ta yanke hulɗar diflomasiya da Ukraine. Matakin da ya samu goyon bayan Nijar, wacce ita ma ta sanar da yanke dukkan wata alaka da Ukraine din. To sai dai shugaban ƙungiyar Mojen, Siraji Isa, na cewa:
Wannan abu shiga sharaba sanda ne. Wai yau Nijar ta haɗa kai da Mali a kai ƙasar Ukraine ƙara gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. In akwai ƙasa wadda yau take kawo 'yan ta'adda ana tada hankali a ƙasar Nijar da Mali da Burkina, ita ce ƙasar Rasha. Kowa ya gani inda sojawan haya irin yadda suke cin zarafin 'yan adam, suke kashe farar fulla.
A takardar da suka aike wa Majalisar Ɗinkin Duniya, Nijar da Mali da Burkina Faso sun buƙaci kwamitin sulhu ya gaggauta ɗaukan mataki don taka birki ga Ukraine, domin a cewar su ayyukan da ta sa gaba na barazanar haddasa tashin hankali a yankin Sahel da nahiyar Afirka baki ɗaya. Shin anya kuwa haƙar waɗannan ƙasashe za ta cimma ruwa? Mustapha Abdullahi masani ne kan hulɗar ƙasa da ƙasa.
Ba a ba yaro kashi a hana shi kuka. Doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba su dama waɗannan ƙasashe uku su kai ƙara a can Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma abin da nake so ka sani, ka san harka Majalisar Ɗinkin Duniya siyasa ce mai ƙarhi, inda wanda ya ƙarhi yake taushe wanda baya da ƙarhi. Akwai abin da ake ce ma veto power.
Kawo yanzu ba wani martani daga gwamnatin Ukraine a wannan al'amari da wasu ke ganin sa tamkar alamomin yaduwar yaƙin Rasha da Ukraine a yankin Sahel. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, a gaida Sule. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.